Assalamu alaikum masu sauraro, kuna sauraron littafin Namijin Duniya kashi na ɗaya. A zamanin da an yi wani sarki da ya shahara ƙwarai da gaske a wata daula da ake kira Songhai, wato Senegal a yanzu, wadda take nashiyar Afirka ta Yamma. Ana kiransa da suna Askiya Muhammadu na ɗaya, amma sunansa na asali shine Muhammad El Ture. Shi wannan sarki dai da ƙarfin tuwo ya ƙwace sarautar daular Songhai, wato Senegal, daga hannun wani ɗan sarki da ke kujerar mulkin. Ƙasar Songhai wata daula ce da ta mamaye kudancin Sahara tun daga ƙasar Senegal har zuwa ƙasar Hausa, ta wuce ta shiga ƙasar Chadi. Daular ta fara kafuwa ne daga wani gari da ake kira Gawo a gaɓar kogin Kwara a cikin ƙasar Mali. Dalilin da ya kawo bunƙasar wannan daular kuwa shine a lokacin da sarkin Gawo da ake kira Sonni Ali ke mulki, sai wani sarki maƙwabcinsa da ke sarauta a Tambutu wanda ake kira Umaru ya aika wa Sonni Ali da saƙon ya turo masa da taimakon mayaƙa, saboda kafirai sun kawo masa wa ƙasarsa hari. Ko da yake Sonni Ali musulmi ne kuma bai damu da aikin musulunci sosai ba, amma duk da haka ya ji kiran da sarki Umaru ya yi masa, ya kuma kai masa taimakon har aka ci nasara. Wannan nasarar ita ta ba Sonni Ali damar ya kai wa garin Janna da kuma sauran ƙasashe hari. Burinsa kuwa shine ya faɗaɗa babbar daula inda zai shimfiɗa mulkinsa. Daular Songhai dai ba a san sahihin tarihinta ba sai lokacin da addinin musulunci ya shigo ƙasar, wato malaman Alƙur'ani ne suka fara rubuta tarihinta. Sarki na farko da ya fara shiga addinin musulunci a ƙasar shine wanda ake kira Zaƙosai. Da ya musulunta sai mutanensa masu yawan gaske suka shiga addinin musulunci tare da shi. Mutanen Songhai yawancinsu manoma da masunta da kuma 'yan kasuwa ne. A lokacin da Sonni Ali ke mulkin ƙasar Songhai, Askiya Muhammadu shine wazirinsa kuma babban amininsa, ko da yake suna da bambancin ra'ayi. Kafin Askiya Muhammadu na ɗaya ya kama mulkin ƙasar Songhai, sai da ya yi yaƙe-yaƙe da ɗan Sonni Ali da ke mulki wanda ake kira Bakari Da'a. Sonni Ali mashahurin sarki ne a Songhai, ya yi yaƙe-yaƙe da dama domin faɗaɗa daularsa, amma kuma babu sarki mai rashin imani irinsa. Mutum ne mai saurin fushi, ko da yake Sonni Ali musulmi ne amma baya bin dokokin musulunci kamar yadda ya kamata. Mahaifiyarsa daga ƙasar Sokoto take amma ba musulma ba ce, bai damu da harkokin musulunci ba, har ma ya fi goyon bayan kafirai. Duk da fushin nan nasa ba wuya kuma ya sauko, ya sha karkashe mutane da yawa akan laifuffuka da ba su taka kara sun karya ba. Askiya Muhammadu tun lokacin da yake wazirin Sonni Ali mutum ne mai adalci, gashi da son addini da tsoron Allah. Ya sha kuɓutar da mutane daga hukuncin kisa da Sonni Ali yake zartarwa akan masu laifi. Sonni Ali ya kashe da yawa daga cikin abokansa na kurkusa da shi, sai ya aikata aikin asha, sa'an nan daga baya ya zo yana da na sani. Wata rana da yawa wani mutum shari'a ya ce a kashe shi, sai Muhammadu El Ture ya tafi ya ɓoye mutumin har kwana 2. A rana ta uku Sarki Sanni yana hira tare da Muhammadu El Ture sai ya ce, da na sani da ban sa an kashe mai laifin nan ba. Sai Muhammadu El Ture ya ce, a lokacin da kace a tafi da shi a kashe shi, sai na kai shi gidana na ɓoye shi saboda na san za ka dawo kana cewa da ka sani. Sannan Ali maimakon ya yi fushi da abin da Muhammadu El Ture ya yi saboda rashin bin umarninsa, sai ya murna da jin cewa ba a kashe mai laifin ba. Muhammadu El Ture bai taɓa kula da fushin Sannu ba, kuma baya shakkar ya faɗa masa gaskiya duk da irin fushin nan na Sannu Ali, yakan saurari Muhammadu El Ture ƙwarai da gaske. Wata rana Sannu Ali ya kai yaƙi a wani garin Fulani da ake kira Gurma, ya yaƙe su ya kashe dubban mutanen garin. Da zai dawo gida bayan yaƙin sai ya tarar kogi ya dawo. Ya shiga cikin ruwan da mutanensa, sai ruwa ya tafi da shi da wasu daga cikin mutanensa suka mutu, saura kuma suka kuɓuta. Da labarin rasuwarsa ya iso gari, sai waɗansu mutane na kusa da shi suka yi ta koke-koke, sauran talakawa kuma suka yi ta murna, saboda Allah ya kawo ƙarshen mulkin sarki mara adalci. Sannu Ali yana da wani babban ɗansa da ake kira Bakar Da'a, shi ne kuma wanda ya gaje shi. An tabbatarwa Bakari da sarautar Songhai kuma ya yi watanni ne yana mulki, sai Muhammadu El Ture ya yi masa bore ya ƙwace sarautar daga hannunsa. Amma kafin ya karɓe sarautar sai da suka yi yaƙi da juna. Dalilin da ya sa Muhammadu El Ture ya ƙwace mulkin daga hannun Bakari kuwa shine a lokacin da Bakari ya zama sarki sai ya ƙi ya musulunta, ya kuma shiga matsantawa musulmin ƙasar ba ji ba gani. Ko da yake mahaifinsa ba shi da farin jini wajen talakawansa, duk da haka ya yi ƙoƙarin kyautata dangantaka tsakanin musulmi da kafirai. Amma Bakari bai bi wannan ra'ayin mahaifinsa ba. Wata rana sai Bakari ya tara jama'arsa ya ce da su, daga yau talakawa mazauna ƙauye su ne zan ba su goyon baya, duk taimakon da suke nema zan ba su ba tare da ɓata lokaci ba. Ni ba ruwana da 'yan kasuwa da mazauna birni, yawancin 'yan kasuwan kuwa musulmi ne. Kuma wannan magana da sarki ya yi ta tayar musu da hankali, sun fahimci sarki so yake ƙwace cinikinsu da kuma burin ya wulaƙanta, saboda haka sai suka haɗa kansu suka shawarci Muhammadu El Ture ya ƙwace sarautar daga hannun Bakari. Muhammadu El Ture ya yarda da wannan shawara da 'yan kasuwa suka kawo, sai ya shiga shirin yadda zai yi ya karɓe sarautar daga hannun Bakari. Ya san ba a ruwan sanyi zai ƙwace sarautar ba, dole sai an zubar da jini, saboda haka sai ya tara waɗansu mutane ya koya musu dabarun yin yaƙi har sai da suka gwanance, sa'an nan ya raba su kashi biyu, wato da 'yan lifidi da 'yan baka. Muhammadu El Ture ya tabbatar da ƙarfin mayaƙansa sai ya kai wa Sarki Bakari hari, aka yi ta ɗauki ba daɗi. A wannan hari na farko Muhammadu El Ture bai ci nasara ba. Muhammadu sai ya dawo ya shiga sabon shiri, sai ya sake kai wani babban hari inda aka yi ƙazamin yaƙi a wajen. A wannan karan ne Allah ya ba Muhammadu El Ture sa'a har ya kashe Bakari. Lokacin da ake wannan ɗauki ba daɗin, 'yan uwan Bakari mata suna ta yin addu'a Allah ya bashi sa'a bisa kan Muhammadu, amma Allah bai karɓi wannan roƙon nasu ba, domin kuwa bakin alƙalami ya riga ya bushe, Bakari ya riga mu gidan gaskiya. Muhammadu El Ture da ya ci wannan nasarar sai ya zama sarki, shi da mutanensa sai suka nufo cikin gari. A lokacin da suka shigo gari kuwa, 'yan uwan Bakari suna leƙe ta taga su gani ko wansu ne ya dawo. Ɗaya daga cikinsu da ta duba sai ta ce da ɗayar, dubi gabanki sosai, ga wanmu Bakari ya dawo. Da ta duba sosai sai ta ga ba haka ba ne, sai ta ce da ita, Askiya, wato ma'anar wannan kalmar ita ce ba shi ba ne. Lokacin da ta yi wannan maganar kuwa, wani daga cikin jama'ar Muhammadu El Ture ya ji abin da ta ce, shi kuma sai ya gaya wa El Ture ya ce, lokacin da muka shigo cikin gari na ji ƙannen Bakari suna cewa Askiya, Askiya. Sarki kuwa kuma sai ya ce wannan kalmar tana da ma'ana, zan fi so a kira ni da laƙanin Askiya. Wannan shine zai zama sunan sarautata. Tun daga ran nan sai aka riƙa kiransa da suna Askiya Muhammadu na ɗaya. Dukan sarakunan Songhai da suka yi zamaninsu kafin Askiya Muhammadu, laƙanin sarautar da suka yi amfani da shi shine Sonni, wato mai ceto. Askiya Muhammadu ya zauna da gindinsa yana mulki, ya kuma yi imani da cewa Allah ne ya ba shi nasara a kan zuri'ar Sonni Ali ne, saboda ganin irin mulkin kama karya da Sonni Ali ya himfiɗa kuma zuriyarsa suna neman su bi tafarkinsa. Ya kuma zargi Bakari da sauran shugabannin ƙasar saboda rashin adalci da ƙin bin dokokin musulunci kamar yadda ya kamata. Da labarin sarautar Askiya Muhammadu ya shiga kunnen mutanen ƙasar, sai waɗanda suka gudu daga ƙasar saboda azabar Sonni Ali suka yi ta yin murna suka kuma dawo gida. Askiya Muhammadu tun lokacin da yake wazirin Ali ne yake da farin jini wajen mutane. Dalilin kuwa shine Askiya mutum ne wanda ya san ya kamata da kuma hangen nesa. Mutane sun ba shi goyon baya fiye da sauran sarakuna da aka taɓa yi a Songhai. Wata rana Askiya ya tara jama'arsa inda ya yi musu gargaɗi yana cewa, ina fata dokokin ƙasar nan kamar yadda ya kamata, ku kasance masu zama haƙuri da juna. Zan yi iya bakin ƙoƙarina da yardar Allah in ga ba a cuci wani ba, ku bi addininku da kyau, ku guji abin banza. Askiya Muhammadu mutum ne mai sauƙin kai, a shirye yake wajen karɓar shawarwari masu amfani daga wajen jama'arsa, kuma mutum ne mai yawan yin tambayoyi game da abubuwan da suka sha masa kai. A zamaninsa ya gyara sha'anin addinin Musulunci kamar yadda ya kamata. Askiya Muhammadu aminin malamai ne, sha'anin ilimi ya shiga ko'ina a cikin ƙasar saboda shi mutum ne mai sha'awar ilimi. Talakawa da sauran mutane duk sai da suka yaƙi jahilci, mutane da dama kuma suka yi ta tura 'ya'yansu zuwa makarantun allo.
Askiya Muhammadu shi ma ya tura 'ya'yansa zuwa makarantar 'ya'yan talakawa a garin Tambutu. Wannan dabarar kuwa ta ba 'ya'yansa damar cuɗanya da sauran yaran da iyayensu ba masu galihu ba ne. Yaran sun tashi tare da yaran talakawa, suna masu ƙaunar juna, suna kuma yin aiki tare. Ya sa an gina jami'ar Sankore a Tambutu. Wannan kuma ita ce jami'a ta farko a nahiyar Afirka ta Yamma, kuma cibiyar nazarin fannonin ilimi. Malamai masana sun shigo ƙasar domin su koyar ko kuma su koyi wani abu. Har ma wani malami da ya zo ƙasar neman ilimin aikin malanta, aka kuma bashi, da ya shiga aji sai ya tarar ɗaliban sun fi shi ilimi. Sai ya ce, abubuwan da ake koyarwa a wannan jami'ar sun fi ƙarfina, zan so in dawo in zama ɗalibi domin in samu cikakken ilimi. Babu shakka ya faɗi gaskiya, abin da ake koyarwa game da fannin sa a lokacin ya fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. A lokacin har aikin likitoci ƙasar ke yi, ilimin da likitocin ƙasashen Turai ba su da shi a wannan zamanin. Haske Muhammadu da ya ga sha'anin ilimi yana bunƙasa sosai a ƙasar, sai ya sa aka fara gina jami'o'i a garuruwa kamar su Janna da Malle da Aiwalatin har da Katsina. Kowace jami'a kuma na da isassun malamai. Askiya Muhammadu da yake mutum ne mai son ibada da kuma tsoron Allah, sai ya gina masallatai irin na wancan zamani a ko'ina cikin ƙasar. Tsofaffin masallatai kuma ya rushe su ya mayar da su irin na zamaninsa. Wata rana Askiya Muhammadu sai ya tara malamai a fadarsa ya ce da su, ku mayar da masallatai wurin yin ibada da kuma wa'azi ga 'yan uwanmu musulmi. Kada a shagala da ibadar Allah, ku sa su hanyoyin da za su bi dokoki da shari'ar musulunci, ku kawar da jahilci da ke cikin zukatansu. Malamai suka ji wannan zancen sarki suka kuma yi aiki da shi. Nan da nan suka shiga yin wa'azi ba dare ba rana a masallatai da makarantu. Mutane kuma nan da nan halayensu suka fara canzawa, suka zama masu tsoron Allah da bin shari'ar musulunci. Suka fara sa sutura irin ta ƙasashen Larabawa, mata kuma suka fara yin lulluɓi. A zamaninsa ne wani shahararren malami da ake kira Muhammadu El Magili, Balaraben Afirka ta Arewa, ya ziyarci ƙasar. Wata rana sai El Magili ya kai wa sarki ziyarar a fadarsa. Da suka gaisa sai sarki ya yi masa wasu tambayoyi game da abubuwan da suka shafi mutanensa. Tambayarsa ta farko ita ce, a ƙasar nan akwai mutane da dama masu bautawa gumaka da wuta da rana da ruwa. Tambaya ta biyu ita ce, waɗansu suna zuwa wurin duba, to menene matsayin waɗannan mutane a tsakaninmu? Sai El Magili ya baya amsa ya ce, idan akwai irin waɗannan mutane a ƙasar nan, to babu shakka haƙƙin shugabannin addini ne su yaƙe su, ko su tuba su bar yin wannan miyagun al'adun, ko kuma a kashe su. Sarki ya kuma yi masa waɗansu tambayoyi ya ce, har yanzu akwai mutane 'yan kasuwa masu cuta wajen awon kayan abinci, ga mata na cuɗanya da maza ko'ina ba tare da sun sa sutura mai kyau ba. Me ya kamata a yi game da wannan? Sai El Magili ya ce, game da 'yan kasuwa masu cutar wajen awo, duk wanda aka ga yana yin haka sai a hukunta shi a kuma hana shi sayar da kayan abinci a dukkan kasuwoyin ƙasar nan, kuma a kafa sikelin awo a ko'ina, sa'annan a naɗa mutane da za su riƙa lura da sikelin. Ya ci gaba da cewa addinin Musulunci bai yarda mata da maza su cuɗanya wuri ɗaya ba, yin haka kuma kafirci ne. Dole a hana yin haɗa haka ɗin, a samo mutanen kirki masu ƙaunar addinin Musulunci su riƙa zagaye gari dare da rana. Duk wani da aka same shi yana magana da mace ba a bisa ƙa'ida ba, sai a kama shi a hore shi, horo kuma mai tsanani, domin a ƙasar Musulunci ba a yarda mutum ya riƙa yin yawo da tsakar dare ba. Duk mutumin da aka same shi yana yawo da tsakar dare sai a kama shi a kulle, sai gari ya waye sa'an nan a yi masa shari'a. Askiya Muhammadu ya bi waɗannan shawarwari da Muhammadu El Magili ya bashi. El Magili babu shakka shine wanda ya taimaki Askiya Muhammadu wajen shimfiɗa dokokin Musulunci, ya tsara mulki yadda mutanensa za su san abin da ƙasar ke ciki. Ya ƙara raba ƙasar jiha-jiha. Sababbin jihohi da ya ƙara su ne jihar Kurmi Baro da jihar Dandi da jihar Bagu da jihar Baro da jihar Dirma. Kowace jiha an naɗa mata gwamna wanda zai riƙa sanar da sarki irin abubuwan da ke gudana a cikin jihar. Askiya Muhammadu ya yi dabara wajen naɗa gwamnoni, yawanci 'ya'yansa ne. In ya naɗa mutum da ba su da dangantaka gwamna, to sai ya aurar masa da 'yarsa. Wannan dabarar kuwa ta yi aiki sosai, saboda ba wani gwamna da ya ƙi bin umarninsa. Ya kuma naɗa alƙalai da za su yi shari'a irin ta Musulunci a duk kotuna da ke ƙasar.
Ya naɗa mutanen da za su kula da harkokin ciniki tsakanin Songhai da ƙasashen waje. Galibi ƙasar ta dogara ne matuƙa wajen ciniki da noma da kuma masana'antu na gargajiya. A ƙasar ana saƙar tufafi da ƙira da aikin gishiri da ke garin Tagaza. Ƙasashen waje sun shigo da kayayyaki kamar su bindiga da kayan yaƙi da kayan alatu, inda aka yi musanye wajen cinikai. Askiya Muhammadu na ɗaya mutum ne mai tsoron Allah ga son addini. A cikin shekara ta 1496 ne ya tafi aikin hajji a Makka. Da zai tafi sai ya bar daular a hannun ƙaninsa. Askiya Muhammadu ya tafi Makka da dukiya mai yawan gaske wanda Sanni Ali ya mutu ya bari. Ya tafi da zinariya wadda yawanta ya kai 3,000, ya yi sadaka da su a Makka. A wannan lokaci ya tafi da sojoji da 'yan rakiya kusan 2,000. Daga cikin 'yan rakiyar kuwa har da wani shahararren masanin ilimin tarihi kuma marubucin tarihi da ake kira Muhammadu Kati. Muhammadu Kati na ɗaya daga cikin sanannun malamai a ƙasar Songhai. Shi ne ya rubuta wani littafi da ake kira Tariki El Fatah. Tariki El Fatah littafin ya ƙunshi tarihin ƙasar Songhai ne. Kati bai samu damar kammala wannan littafin ba sai ya rasu bayan ya yi shekaru 125 a duniya, amma sai wani jikansa ne ya ƙarasa rubuta shi. Askiya Muhammadu ya sayi fili a Madina inda ya gina gidaje domin mutanen ƙasarsa za su riƙa sauka in sun tafi aikin haji. Wannan ziyara ta sa ta ƙara fitar da ƙasar Songhai a idon duniya, domin ya kai dukiyar da wani sarkin ƙasar Mali wanda ake kira Mansa Musa bai kai irinta ba. Mansa Musa sarki ne wanda ya taɓa zuwa aikin hajji da dukiya mai yawan gaske. Askiya Muhammadu ya yi shekaru 2 kafin ya dawo gida. A kan hanyarsa ta dawowa gida ne sai ya ziyarci sarkin Masar wanda ake kira Khalifa Abbas. Da suka sadu da juna sai Askiya ya faɗa wa Khalifa hanyoyin da ya bi har ya zama sarkin Songhai. Da Khalifa ya ji haka sai ya ce, yanzu zan tuɓe ka daga muƙaminka na sarkin Songhai, za ka yi kwana 3, a rana ta huɗu zan sake tabbatar maka da sarautarka kamar yadda dokar addinin Musulunci ta ce. Askiya Muhammadu ya yarda da shawarar Khalifa Abbas. Aka haɗu sai Khalifa ya tabbatar masa da sarautar sarkin musulmi, wato shine sarkin Songhai kuma shugaban musulmi da ke Afirka ta Yamma. Da Askiya Muhammadu ya dawo kan sabon muƙaminsa sai ya lashe takobin zai yaƙi kafirai, wato zai yi yaƙin jihadi. Wuraren da ya yi niyyar yin jihadi da su kuwa su ne Fulani Mandigawa waɗanda suke kafirai ne da buzaye kafirai da ke zaune a ƙasar Agadez da Maguzawa da ke ƙasar Hausa. Askiya Muhammadu bai sa dukkan musulmi su ɗauki takobi a yaƙin kafirai ba. Abin da ya shi ne sai ya mayar da aikin soja a ƙasar kamar sana'a, ba kamar lokacin Sannu Ali ba wanda sai yaƙi ya tashi sai ya tilasta wa mutane su shiga aikin soja, wanda yin haka ya gurgunta arzikin ƙasar Songhai saboda manoma suna barin gonakinsu suna shiga soja. An samu ƙarancin abinci kuma yunwa ta ɓarke a ƙasar. Lokacin da Askiya Muhammadu ya mayar da aikin soja na wanda ke so, sai ya samu damar ba sojojinsa cikakken horo na yin yaƙi. Yayin da Askiya Muhammadu ya tabbatar da ƙarfin sojojinsa sai ya kai wa waɗannan ƙasashen hare-hare, ya fara kai wa ƙabilar Mossi ne hari. Kafin Askiya ya kai musu harin kuwa sai ya kira wani baransa da ake kira Sayyid, ya ce da shi, ga wannan wasiƙa ka kai wa sarkin Mossi, ka tabbatar ka ba da ita hannunka da nasa. Sayyid ya karɓi wasiƙar sai ya je gidansa ya shirya, ya kawo kuɗin abinci ya ba iyalansa, ya gaya musu zai kai wa sarkin Mossi wasiƙar Askiya Muhammadu. Da ya sallama da su ya hau dokinsa ya kama hanya zuwa Mossi. Ya yi kwana 2 yana tafiya ba dare ba rana. Da ya isa garin sai ya zarce zuwa fada, ya ɗaure dokinsa a ƙofar fada a gindin wata bishiya, ya saka aka yi masa iso da sarki. Da sarki ya fito sai Sayyid ya zaro wasiƙa daga aljihunsa ya miƙa masa. Sarki ya buɗe wasiƙar karanta sai ya aika a kirawo manyan garin, ya ce da su, yanzu na samu wasiƙa daga hannun sarkin Songhai Askiya Muhammadu na ɗaya. A cikin wasiƙarsa ya ce da ni da jama'a ta mu shiga addinin Musulunci ko kuma ya kawo yaƙin jihadi a ƙasar nan. Da manyan garin suka ji haka sai suka ce ba su yarda ba. Sayyid ya dawo ya faɗa wa Askiya irin ra'ayin sarkin Mossi da jama'arsa. Da Askiya ya ji haka sai ya kai wa ƙasar Mossi hari da niyyar yin yaƙin jihadi. Ya ƙone musu garuruwa masu yawa, ya kuma kama yaran ƙabilar Yatenga matasa masu yawa, ya musuluntar da su, sa'an nan ya shiga koya musu aikin soja. Wani ƙaninsa da ake kira Umaru Kwamzaga ya ga irin ɓarnar da aka yi ta asarar rayuka masu yawan gaske a wurin yaƙin, sai ya faye da kuka ya ce da Askiya, so kake ka halaka dukkan al'ummar ƙasar nan?
Sai Askiya ya ce, ba niyyata ba kenan, so nake in kare mutuncin ƙasar Songhai kawai. Duk ƙasar da ya ci da yaƙi kuwa sai ta dawo ƙarƙashin daularsa. Ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙensa da ya yi kuma mafi muni shine yaƙin da ya yi da ƙasar Melle. Askiya Muhammadu ya yi shekara 12 yana yaƙi da Melle kafin ya ci nasara. Ya sa an ƙone birnin ƙasar gaba ɗaya, kuma kamo sarkin da iyalansa ya mayar da su fursunoni, ya kuma ci Illo da Bussa da yaƙi. Katsina ita ce ƙasar Hausa da Askiya Muhammadu ya fara kawo mata hari. Yaƙin Katsina bai ɗauke shi lokaci mai tsawo ba ya cinye ƙasar gaba ɗaya, ya kuma cinye Zamfara da Gobir da Zaria. A lokacin da ake cikin wannan yaƙe-yaƙen ƙasar Hausa, sai sarkin Kano ya imani Askiya Muhammadu ba zai bar ƙasarsa ba. Nan da nan sarkin Kano ya shiga shiri yana jiransa. Askiya Muhammadu kuwa burinsa a ƙasar Hausa shine ya cinye Kano da yaƙi. Ya san cewa sarkin Kano ya fi sauran sarakunan ƙasar Hausa ƙarfin soja, saboda haka ya yi shiri sosai. Askiya da ya gama shirinsa sai ya kawo Kano hari. Wannan harin kuwa Askiya Muhammadu ya ɗanɗana kuɗarsa, domin an kashe sojojinsa masu yawa aka kuma kore su zuwa wuri mai nisan gaske. Askiya Muhammadu ya rantse sai ya yaƙi Kano ko ta halin ƙaƙa, ya sake kawowa Kano hari, amma duk da haka bai ci nasara ba. Askiya ya yi shekara guda cir yana yaƙi da Kano kafin ya cinye ta. Da ya cinye Kano da yaƙi sai ya ce da sarkin Kano, na yaƙe ka amma ba zan kashe ka ba, za ka riƙa aiko mini da kashi 3 daga cikin kuɗin harajin da aka tara. Bayan haka kuma za ka yi alƙawarin ba za ka taɓa kawo wa ƙasa ta hari ba. Sarkin Kano ya bi umarnin da Askiya ya bayar. Askiya kuma ya aurarwa da sarkin Kano ɗiyarsa. A zamanin kuwa Muhammadu Kisoki ke mulkin Kano. Muhammadu Kisoki shahararren sarki ne kuma mayaƙi. Wannan shine dalilin da ya sa Askiya Muhammadu bai same shi a ruwan sanyi ba. Wata rana sarki Kisoki ya kai hari a garin Guru, sai ya cinye garin da yaƙi, ya tara jama'ar garin a gindin bishiyar kuka, sai ya ce da su, duk mazajen da aka kamo a wajen yaƙin nan ba zan mayar da ku bayi ba, sai dai zan tuɓe duk tufafin jikinku kuma duk dawakinku na ƙwace su. Haka ɗin kuwa ya yi. Da ya bar Guru sai ya shiga cikin daji ya yi zamansa har wata guda. Sarki Kisoki yana da jarumawa wajen 40 waɗanda su ne ƙarfinsa. Daga cikinsu kuwa akwai Galadima Bawa da Madawaki Gawo da ɗan Yarima Gajeren Damisa da ɗan Makwayo Jigu da Gaji ɗan Ɓauni da dai sauran irinsu. Dukkansu kuwa sai da suka gwabza yaƙi da sojojin Askiya Muhammadu na ɗaya. A zamanin sarkin Kano Kisoki ne wani Balarabe mutumin Tunis da ake kira Shehu Yunus ya kawo littafin addinin Musulunci da ake kira Ashafa a Kano. Ba ma Shehu Tunus kaɗai ba, har da wani kuma da ake kira Shehu Abdulsalam, shi ma ya kawo littattafan addinin uku, cikinsu har da Samarkandi. Sarkin Kano Kisoki sai da ya yi shekara 58 yana mulkin Kano. Askiya Muhammadu bai yarda ya naɗa gwamnoni a garuruwan ƙasar Hausa da ya cinye da yaƙi ba. A waɗannan yaƙe-yaƙe na Askiya da ya yi, babban amininsa da ake kira Ali Fula shi ne ƙarfin yaƙinsa. Ali Fula shahararren mayaƙi ne wanda kowa na tsoronsa, shi ne mutumin da ke ba Askiya Muhammadu shawarwari game da yaƙi. Da Askiya Muhammadu ya yaƙi Kano sai ya ce wa Ali Fula, yanzu ƙasar Buzaye ita ce ta rage a gabanmu, na san su ma suna da ƙarfin kamar Kano amma ba su fi Kano ba. Sai Ali Fula ya ce, tun da yake yanzu ƙarfin sojojinmu ya ragu saboda asarar rayuka da muka yi lokacin da muka gwabza yaƙi da Kano, ni a ganina mu aika Muhammadu Kanta ya kawo mana gudunmawar sojoji. Muhammadu Kanta shine gwamnan jihar Leka a birnin Kebbi wanda ke ƙarƙashin daular Songhai. Askiya Muhammad ya yi na'am da wannan shawarar da Ali Fula ya bashi, nan da nan kuma ya aika wa Muhammadu Kano da saƙo. Da Muhammadu Kanta saƙo, saƙon ya sadu da Muhammadu Kanta, sai ran nan da nan ya haɗa rundunar mayaƙa. Kanta ya gama shirye-shirye tsaf, sai ya shugabanci sojojinsa suka kama hanya zuwa inda Askiya Muhammadu ke jiransu. Da rundunar Kanta ta haɗu da Askiya Muhammadu sai suka kai buzayen Agadez hari. Askiya Muhammadu da mutanensa suka yi ta ɗauki ba daɗi da buzaye. Sojojin Askiya Muhammadu suka kashe dubban buzaye har sai da suka kori sarakunan buzaye biyu 'yan tagwaye daga ƙasar. Bayan an gama yaƙin ƙasar buzaye sai Muhammadu Kanta ya ce wa Askiya Muhammadu, yanzu dole mu ɗebi wani yanki na ƙasar nan mu kawo waɗansu mutanenmu a zaunar da su, saboda gudun kada buzaye su sake kawo mana hari. Sai Askiya Muhammadu ya yarda da wannan shawara da Kanta ya bayar. Nan da nan aka ɗebi makeken wuri aka kawo mutane masu yawa daga ƙasar Songhai aka zaunar da su a wurin. Wannan dabarar ta taimaka ƙwarai saboda buzaye ba su sake kawo wa Ƙasar Songhai hari ba. Askiya Muhammadu sai da ya shekara guda cur yana zaune a ƙasar Buzaye, da ya ga ƙura ta lafa sai ya dawo gida. Muhammadu Kanta kuma ya dawo birnin Kebbi. Kanta da ya isa birnin Kebbi sai mutanen suka ce da shi, ina rabonmu na abin da aka samu daga wurin yaƙi? Sai Kanta ya ce da su, idan na nemi a bamu rabonmu, Askiya zai ɗauke ni tamkar wani ɗan tawaye ne, ni kuma ba na son a kira ni ɗan tawaye. Sai mutanen suka ce, ai sai a kira mu gaba ɗaya 'yan tawaye, ba kai kaɗai ba. Muhammadu Kanta sai ya ce, dama haka nake so in ji daga bakinku. Muhammadu Kanta nan da nan sai ya aika wa Askiya Muhammadu da saƙo yana son rabonsa na ƙasashen da aka ci da yaƙi. Da Askiya ya ji wannan saƙo sai ya san cewa Muhammadu Kanta na shirin yi masa bore ne, sai ya tura sojojinsa su kamo shi. Da sojojin Askiya suka isa birnin Kebbi, sai Muhammadu Kanta ya kama yaƙi da su ba ji ba gani, ya fatattaki sojojin Askiya Muhammadu, ya kashe dubbai dubbai kuma aka yi musu rauni. Kaɗan ne suka kai labari gida. Bayan Muhammadu Kanta ya ci nasara a bisa Askiya, sai ya mayar da jihar Leka da ke ƙarƙashin daular Songhai, wanda shi Kanta ke gwamna, ta zama daular Kanta, ta fita daga hannun mulkin Askiya Muhammadu. Nan da nan kuma sai ya juya ga garuruwan ƙasar Hausa da ke ƙarƙashin daular Askiya, ya cinye su da yaƙi, ya kori mutanen Songhai da ke waɗannan garuruwan. Wannan rigima da ta tashi tsakanin Askiya Muhammadu da Kanta ita ta kawo ƙasa ƙarshen mulkin ƙasar Songhai a ƙasar Hausa. Ƙasar birnin Kebbi ita ce ƙasar da bata sake shiga daular wata ƙasa ba tun daga lokacin Kanta har zuwa yanzu da zuriyarsa ke yin mulki. A yanzu haka sarakunan Argungun zuriyar Kanta ne, ba Fulani ba. Askiya Muhammadu ya yi shekara 36 yana mulki. A zamaninsa ƙasar ta sami arziki da ilimi da kuma hulɗar siyasa. Baƙi daga ƙasashe daban-daban sun shigo ƙasar domin neman ilimi da kuɗi. Sha'anin addini kuma ya gyaru sosai. Al'adun gargajiya da ba su dace da addini ba ya kau da su. Daular ta bunƙasa sosai. Bayan waɗannan shekaru masu yawa da ya yi a duniya, sai Askiya Muhammadu ya makance, ƙarfinsa ya kuma ragu ƙwarai da gaske. Sha'anin mulki ya fara rikice masa. Da 'ya'yansa suka ga haka, sai babbansu da ake kira Musa ya je wajen mahaifinsa ya ce, baba, na ga ƙarfinka ya fara raguwa, saboda haka sai ka yi murabus, ni kuma in gaje ka. Askiya da ya ji haka sai ya ce, ni ban yarda da wannan shawarar ka ba, burina shine in mutu ina sarki, tafi ka bani wuri. Da Musa ya ga mahaifinsa ba da niyyar ya sauka daga kan sarautar, sai ya ƙwace sarautar da ƙarfin tsiya, ya kori mahaifinsa daga garin, ya mayar da shi wani ƙauye kusa da birnin Gawo. Wannan al'amari ya tashi hankalin Askiya Muhammadu ƙwarai, saboda haka sai ya nemi wani ƙaninsa da ake kira Yahaya ya taimake shi ya yi maganin waɗannan 'ya'ya nasa. Amma kafin Yahaya ya ce kwabo, sai yaran suka kashe shi shi ma. Askiya Muhammadu da ya ga yaran sun kashe Yahaya sai ya saduda, ya bar komi a hannun Allah. Yanzu dai Musa shine sarkin Songhai, ya kuma yi amfani da sauran sarautar Askiya, wato ana kiransa Askiya Musa. Sarakunan Songhai da suka biyo bayan Askiya Muhammadu dukkansu sun yi amfani da kalmar nan Askiya ta zama sunan muƙamin su na sarauta, sai dai ba su da ƙarfi kamar sa, kuma ba su iya tafiyar da sha'anin mulki kamar yadda Askiya Muhammadu ya shimfiɗa ba. Askiya Musa Muhammadu bai daɗe yana mulki ba sai mutanensa suka yi masa tawaye har suka kashe shi. Bayan mutuwar Askiya Musa, sai wani ɗan uwan Askiya Muhammadu da ake kiransa da suna Muhammadu Bankuri ya zama sarki. Babban abin da ya fara yi shine sai ya ɗauke Askiya Muhammadu daga inda yake, ya kai shi wani wuri mai nisa da ke gaɓar kogin Kwara, ya zaunar da shi a gurin. Kwaɗi kuwa suka yi ta damunsa da kuka. Ba abin da Askiya Muhammadu ya tsana a duniya kamar kukan kwaɗi. Askiya Muhammadu ya shiga yin addu'ar Allah ya fitar da shi daga cikin wannan bala'in kukan kwaɗi. Wannan wulaƙancin da Askiya Bunkuri ya yi wa Askiya Muhammadu ya tashi hankalin ɗaya daga cikin 'ya'yan Askiya Muhammadu da ake kira Ismaila. Ismaila ya rantse sai zai ƙwace sarautar Songhai, sa'an nan ya je ya 'yanto mahaifinsa. Kash! Mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari na Namijin Duniya. Mu haɗu a kashi na gaba wanda shine na ƙarshe. Na gode. Assalamu.